Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu saurare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Aminci Novels. A yau muna tafi ne da labarin Rukayya Ibrahim Lawal. Dogon labari ne mai taken Sharri Kare Ne. Marubuciyar ta gina labarin ta ne bisa tsarin babi-babi, inda kowane babi da tashi matashiyar. Kada dai ku buɗe, ku biyo ni, sannan a hankali zan warware muku zare da abawa. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sharri Kare Ne, kashi na ɗaya. Babi na ɗaya, duk wanda ya sayi rariya. Hankali a tashe na sauko daga abin hawan ina ƙarawa motar diga-digai na sauri, ba tare da yin la'akari da cewa hanzarin da nake yi zai yi silar jefa ɗaya daga cikin ɗaukacin jama'ar da ke kai komo a harabar asibitin a damuwa ba. Ko da yake idan ana ta kai ba a ta hula. Wutar tashin hankalin da take cin zuciyata ta cika kowane gurbi na ma'adanar sirrina, ta yadda babu wani sauran gurbi da ya rage da tunani ko tausayin wani zai samu matsuguni a wurin. Jefa ƙafa kawai nake yi ban yi aune ba, na ji na ci karo da mutum. Ɗagowar da zan yi haka a razane, na ga wata matashiya da ba za ta wuce sa'ata ba ta tafi taga-taga kamar za ta kifa. Da dukkan alama ita ce wadda na bige ba tare da lura ba. Sai dai yanayin da nake ciki bai bani damar tsayawa taimaka mata ba, duk da kuwa na san cewa laifin nawa ne. Yi haƙuri don Allah, abin da na faɗa kenan a gaggauce ina shura takalmina na ƙara gaba, duk da cewa na gani lokacin da matashiyar ta faɗi ƙasa rikica. Ga dukkan alama kuma ta ji rauni duba da yanayin yadda take kici-kici tana ƙoƙarin tashi amma ta kasa. Sai dai 'yan magana sukan ce ana bikin duniya akan na ƙiyama. Ina jiyo hayaniyar wasu daga cikin jama'ar da suka yunƙuro domin taimaka mata, da kalamansu masu zafi waɗanda suke jifana da shiya. Sai dai ba ta tasu nake ba, don haka na shige cikin asibitin a gaggauce ina waige-waigen neman abokiyar cin mushe na da ta gayyato ni zuwa inda nake fargabar ci gaba da kasancewa a raye bayan halartarsa. Sai dai me, har na shafe tsayin mintuna 10 ba ita ba dalilinta. To me ya tsayar da ita? Kada dai a ce ta labarta wa ɗaya daga cikin ahalinta labarina, domin sarai na san halinta ganga ce ba a sirri da ita. Nan fa farashin tashin hankali na ya daɗa hauhawa, domin kuwa tabbas na san cewa idan wani ya samu labarin halin da nake ciki na kaɗe har ganye na. Ina nan ina karatun wasiƙar jaki kamar an ce daga kanki, na hango ta tafi cikin hanzari. Tun kafin ta ƙaraso gab da ni ta ce, "Afuwan Nurhan, mu je ciki." Ban tanka ta ba, ta shige gaba ina take sawayenta yayin da ƙirjina yake lugude. Me ke shirin faruwa da ni ne? Anya abin da muke shirin aikatawa a yanzu ba zai bar mana baya da ƙura ba? Na yi zancen a zuciyata, ban san cewa zancen zuciya fito sarari ba har sai da na tsinkayo muryar Nuriya tana faɗar. Abin da kika shiryawa faruwarsa shine zai faru da ke. Sa'an nan kuma dama ashe kina tsoron ƙurar da za ta wanzu a baki shine kika yi shara ba tare da kin yayyafa ruwa ba? Ba tare da na tsaya daga ci gaba da biyarta da nake yi ba, na ce, "Nuriya, me kike nufi? Ban fahimci inda kalamanki suka dosa ba." Kin fi ni sanin inda suka dosa kuwa, domin dai kowa ya sayi rariya, ai ya san za ta zub da ruwa. Wannan sokancin da kika aikata idan kika yi wasa shine zai zama nadamar ki ta ƙarshe a rayuwa. Ban sake ce mata kanzil ba har muka je bakin ƙofar da za ta sada mu da ofishin Dr. Saif. Na ja turus, na ja na yi tsaye turus kamar wacce aka dasa a wurin. Har Nuriya ta sa kai cikin ofishin ta lura da ban biyo bayan ta ba, sai kawai ta juyo don jin dalilin da ya dakatar da ni. A'a, Nurhan, me ya dakatar da ke daga kusantar burinki? Tsoro nake ji, na faɗa da raunananniyar murya. Tsoron me? Nuriya da take kallo na baki a hangame kamar rakarwawa ta tambaya. Na sunkuyar da kaina a ƙasa. Tsoron abin da zai je ya dawo bayan na aikata wannan gingime min laifin da ya fi wanda na aikata a baya, zunubi. Ko da dai na ji masu azancin magana na cewa amfanin zunubi romo, amma ni a yanzu na ji ba na marmarin sake kurɓar roman da ke ciki. A bayyane yake cewa kisan kai ya fi zinar zama tafkeken laifi a addinance.
Bayan na gama zayyano wannan dogon sharhi, kawai sai Nuriya ta ja wani malalacin tsaki. A ɗan zafafe ta ce, "Shikenan ai sai mu koma gida, duk ranar da abin da ke ɓoye ya bayyana, kar ki sake ki neme ni. Ko da yake ma na san kin tanadi amsar da zaki ba wa iyayenki a lokacin da tusa ta ƙarewa bodari." Tana kaina a zancenta ta juya za ta bar farfajiyar. Na riƙe hannunta gam cike da damuwa da fargaba na ce, "Yi haƙuri Nuriya, mu shiga ciki kawai." Ta sauke wani zazzafan huci sannan ta juya muka shiga. Kallo ɗaya za ka yi min kasancewa a matuƙar razana nake. Sa'a ta ɗaya ko da ta tambaya Dr. Sef sai aka ce mata a ranar wani uzuri ya riƙe shi ba zai samu zuwa ba. Wani irin sanyi ya ratsa zuciyata har ban san lokacin da na sauke ajiyar zuciya ina faɗar alhamdulillah ba. Wannan abin ne ya matuƙar ɓata wa Nuriya rai. Ta fito a fusace tana faɗar, "Komai kika yi min daidai ne, laifina ne da na fifita damuwarki akan tawa." Tana gama faɗa ta yi fu ta wuce abinta. Alamar ta gama ƙulwa. Na yi ta ƙwala mata kira, amma ba alamar za ta saurare ni. Sai da ta ɓacewa ganina sannan na haƙura da wahalar da maƙogwarona na fara takawa a sanyaye ina nufar hanyar fita asibitin. Na ɗan yi nisa da tafiyata kamar saukar aradu na jiyo wata murya a bayana tana faɗar, "Tun wuri ki fatali da shawarar ƙawa Nurhan, kafin gagarumar nadama ta kawo miki ziyarar bazata." Jin an ambaci sunana ya saka ni saurin waigawa, sai dai kowa da yake wajen harkar gabansa yake yi. Ban ga wani mutum ɗaya da ya alamu suka nuna cewa shi ne ya yi zancen ba. Saurin bugun zuciyata ya ƙaru. Na ƙara saurin tafiyata kafin na fita babbar ƙofar asibitin na ji wannan muryar ta sake cewa da ni, "Kada ki sake ki koma faɗawa tafkin saɓon Allah Nurhan. Kada ki yi kisan kai. Kar ki sake ki biyo hanyar da nake a kai, domin ƙarangiya ce shimfiɗa akan hanyar." Nan ma a hanzarce na waigo amma ban ga alamar mai magana ba. Don haka ɗari-ɗari na ƙarasa ficewa daga asibitin ina sauke ajiyar zuciya tamkar wacce ta shiga gasar tsere. To wannan da yake yi mini gargaɗi, a ina ya san labarina? Mace ce ko namiji? Me ya haɗa hanyata da tashi? Waɗannan tambayoyin ne suka kawo wa zuciyata ziyarar bazata. Duk da cewa na ji muryar, amma yanayin firgici da nake ciki bai bani damar tantancewa ba. Ina ƙarasawa gida na faɗa ban ɗaki domin kuwa tun a hanya 'ya'yan hanjina suke hautsinewa. Ina ƙarasawa gida na faɗa ban ɗaki don kuwa tun a hanya 'ya'yan hanjina ke hautsinawa. Ina tsaka da gabatar da uzurina na jiyo sallamar wani ƙaramin yaro a cikin gidan. "Salamu alaikum." Sai ga muryar ummata tana amsa masa sallamar da faɗar, "Lafiya dai yaro?" "Lafiya ƙalau, wani ne ya bani wannan ya ce a bawa Nurhan." "To yaro, kawo na ajiye mata, an gode, je ka abinka." Daga nan kuma na ji shiru alamar yaron ya fice, umma kuma ta koma sabgogin gabanta. "Ke ƙaramar 'yar iska, ki ji ni da kyau, kada ki sake nema na, kada ki sake kira na. Idan kuma kika sake ko da kuskure kika neme ni, wallahi za ki sha mamaki na. Kin dai san abin da zan iya aikatawa." Waɗannan kalaman na Amir su ne suka fara dawowa a masarrafar jina tamkar a lokacin yake faɗa mini su. Nan fa hankali na ya tashin gwauron zabi, saboda rashin sanin sahihin saƙon da aka aiko min da kuma mai aikowa. Kada dai ya zama na saƙon Amir ne. Ban san lokacin da na furta kalmar na shiga uku ba. Ban san lokacin da na furta kalmar na shiga uku ba. Har zan miƙe ciki na ya sake ruɗewa. Na gama firgicewa tamkar kazar da ta ga ana wasa wuƙar yanka. Bisa ga tilas na tsaya domin gabatar da buƙatata a karo na biyu, sai dai wannan karon a gaggauce na ƙarasa na fito. Ɗakin umman na fara leƙawa a hanzarce, amma ba ta ciki sai ƙawarta. Tsabar firgicin da nake ciki bai bani damar tunowa da tarbiyyar da aka yi mana na gaida manya ba. A maimakon haka ma sai cewa na yi, "Da Allah mama, ina umma?" Cikin ɓarin baki na ya zancen.
Na je ɗakin ki ajiye miki saƙo, lafiya dai? Ta tambaya, ta mayar min da tambaya. Ƙalau, na amsa mata a gaggauce ina barin ƙofar ɗakin, gudun kada ta ɓallo mini ruwan da ba zan iya tarbe su ba. Majigin ƙwaƙwalwata yana hasko mini gingimemiyan tashin hankalin da zan afka a gidan nan bayan ta yi ido huɗu da saƙon da nake kyautata zaton na Amir ne. Ko da na ƙarasa ina hango gefenta tana ƙoƙarin warware takardar hannunta. Tamkar wacce aka ingiza haka na faɗa ɗakin ba shiri na warce takardar daga hannunta. Ta yi hanzarin juyowa tana kallo na da mamaki. Na sunkuyar da kaina ƙasa saboda sanin laifin da na aikata. Ina faɗar, "Yi haƙuri Umma, wannan kamar saƙon da aka aiko mini yanzu ko?" "Eh, shi ne, ya aka yi kika san an kawo, yaushe kika dawo gida?" Ta jero min tambayoyin a tare. Dawowa ta kenan, dama uzuri ne ya koro ni, sai na shiga banɗaki. Ina daga cikin na jiyo mai kawo saƙon. Na amsa mata tare da zama kan yagaggiyar ledar ɗakin. Dama zan duba mai kawo saƙon ne kafin ki zo. Shikenan Umma, tafi abinki, yanzu zan duba. Ba tare da ta sake tanka ni ba, ta juya zuwa ɗakinta inda ta bar ƙawarta tana jiranta. Fitar ta ke da wuya na miƙe na sako kuɗaɗɗen labulen ƙofar ɗakin domin ya yi wa ɗakin sutura. Sa'annan na warware takardar da ke hannuna, gabana na tsananta faɗuwa. Tun a sakin layi na farko na cikin wasiƙar jini na ya fara tsinkewa, na sake shiga firgici da tashin hankali fiye da farko. Sai nake ji a raina kamar ban karanta jimlolin da kyau ba, don haka na sake bitar su a cikin zuciyata kamar haka. Barka da hutawa kyakkyawa. Saƙonki ya riske ni, kuma ya burge ni. Shi yasa na ga dacewar maido miki da martani. Kin ce idan ba aure ki ba za ki je har gidanmu ki tona mini asiri ko? Hakan ya burge ni. Kina yunƙurin yin amfani da cikin da ke jikinki don yaƙata ba? To ki sani ina miki kashe da tun wuri ki zubar da makaman yaƙinki, domin ba su da ƙarkon da za su durƙusar da nawa. Yana da kyau ki san makaman da na tanada domin tarwatsa rundunar yaƙinki. Makaman nawa su ne kamar haka. Hotunan baɗalar da kika aikata tare da ni da bidiyoyi. Na san a ranki zaki dariyar wautata, kuma zaki ce ka nuna wa duniya. Na san baƙin fentin ba ni kaɗai zai zaka shafawa ba, har da kanka. Kin san wani abin burgewa? Fasahar zamani ta sarrafa hotuna zuwa nau'in da kake so abar burgewa ce. Shin ki yi tunani yadda nake da wayewa nan, ba zan iya amfani da ita don kaifafa makaman yaƙi na ba? Ki ƙara tunani, zan iya yin amfani da wannan makaman nawa masu ƙarfi domin tarwatsa zancen aurenmu. Zan ba wa iyayenki da nawa a matsayin hujja. Kina ga ba za su amince da ni ba? Sai dalilin da yasa na rubuto miki wasiƙar. Ina so na sanar da ke cikin da yake jikinki mallakinki ne. Ke ce uwarsa kuma ke ce ubansa. Domin idan baki manta ba, ke kika yi silar samuwarsa, domin da kanki kika nemi na kusance ki. Har ga Allah na yi niyyar aurenki, amma kin ɓata rawarki da tsalle. A ƙarshe dai kin cika burinki, kin ɗanɗana abin da jaruman novels ɗin da kike karantawa suke ji, kuma ga kyakkyawan sakamako kin samu. Ina taya ki murna. Ina mai miki albishir da cewa gobe goben nan zan bar ƙasar nan. Ba zan shawarce ki ki janye yunƙurin yaƙin ki ba, sai dai ina sanar da ke yiwuwar juyewar reshe da mujiya. Karantawa nake yi, gumi na keto mini tamkar wacce ta haɗiye kunama. To in na zube akan ledar ƙasan ɗakin sai faman sharce gumi nake yi ina faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai kuma na ci gaba da karantawa kamar wacce aka yi wa dole. Ki sani Allah ya isa ki ba za ta yi tasiri a kaina ba. Hasali ma ni ne zan ja miki ita kuma ta yi tasiri a kanki, domin kin dulmuyar da ni cikin kogin saɓon Allah. Ina fatan saƙona ya riske ki cikin yanayin farin ciki domin ya ƙara saka ki nishaɗi. Ki huta lafiya, zan yi kewar gangar jikinki. Naki, Amir. Ina zuwa ƙarshen takardar ƙwaƙwalwata ta tsaya cak, don lantarkin da ke sarrafawa don yin aiki ta ɗauke. Zaune nake kawai kamar bishiyar da aka dasa ta yi rassa. Na ma rasa me zan yi a lokacin don na ceto kaina daga cikin tashin hankalin da yake tunkaro ni. Sai bayan shuɗewar mintuna 5 sa'an nan wutar lantarki da ke aiki a cikin ƙwaƙwalwar tawa ta dawo. A lokacin ne na samu damar fara yin nazari.
Kan abin da ya kamata na yi. Ki kira Nuriya mana, zuciyata ta shawarce ni. Ba musu na aminta da shawarar, kasancewar duk lokacin da na shiga matsala, Nuriya ce ke bani mafita. Jakar da ke saƙale a kafaɗata na janyo tare da lalubo wayar tafi da gidanka da nake amfani da ita, na shiga neman layinta a fajajen. Sai dai har ta ƙaraci burarinta ba alamar za a ɗauka. Sai da na jera mata kira sau biyar, amma shiru kake ji tamkar maye ya ci shirwa. Masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Ku tara da mu a kashi na gaba. Kada ku manta ku danna mana subscribe, like, sharing da kuma comment. Mun gode.